Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na musamman. Shirin da zai dinga kawo muku jarumtar 'yan wasan damben gargajiya ɓangare uku, kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 5 ga watan 8 shekara ta 2024, za mu iya cewa za mu sake ɗauko ɓangaren gurmaɗa, wato Autan na Aisha, ɗan dambe daga ɓangaren gurmaɗa. To, wato masu kallon damben gargajiya, na san da ba ku san waye Autan na Aisha ba, amma Autan na Aisha ya fara suna a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya. Kuma ɓangaren gurmaɗa, mun san Autan na Aisha ya faranta muku rai a yayin da yake dambe, ko in ce a yayin da wato tsuntsunsa, ko in ce tutarsa take motsawa. Autan na Aisha dai yaro ne ƙaƙƙarfa wanda yake bugawa gurmaɗa dambe, kuma ya fara suna ne a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya. Ya yi damba ɗaya, kusan za mu iya cewa ya yi wata ɗaya har wata 6, ko in ce wata 5 bai faɗi ba a gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya. Kuma da dai na san masu kallon dambe ɓangaren kuɗin da arewa da gurmaɗan ba san waye Autan na Aisha ba, sai a lokacin da ya fara suna a jihar Nasarawa. A yayin da za mu iya cewa Autan na Aisha sunansa ya fara ɗagawa tun yayin da ya fara dambe, wato ya buge, ya yi wa kusan za mu iya cewa ya yi wa jamawa barna da yawa da kuma su kudawa ɗin. Autan na Aisha dai sunansa ya ɗaga ne a yayin da ya fara buge, aka fara sa masa kuɗi da wato Autan Ɗan Bunza, inda Allah ya bashi nasara aka sa musu dambe na kuɗi naira ɗaya har naira 100,000 tsakaninsa da wato Autan Ɗan Bunza, inda shi Autan na Aisha ya buge Autan Ɗan Bunza. Idan ku kalli salon damben Autan na Aisha, za mu iya cewa masu kallo su iya cewa kamar kuma bai iya damba ba, amma Allah ya bashi zarci na hannu. Domin Autan na Aisha a lokacin da yake wannan tashen nasa, duk ɗan damben da ya ɗan taɓa da wannan hannun nasa, za ga ɗan dambe ya kai ƙasa. Kuma kamar yadda na gaya muku, ɗan dambe ne da yake bugawa gurmaɗa wasa, kuma ya fara suna kamar yadda na gaya muku a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya. Autan na Aisha ya fara buge wato Autan Ɗan Bunza a damben su na naira 100,000 da aka samu su a jihar Nasarawa. Sannan shi wannan yaro bai tsaya a dan ba, sunansa yana ta ɗagawa, yana ta ɗagawa, har ya zo ya sake yin dambe tare da, wato ina gaya muku masu suna wanda sunansu ya ɗan ɗaga ne, wanda shi Autan na Aisha, waɗanda Autan na Aisha ya buge. Sannan ya zo ya dambe tare da wato Ramadan Garba Ramadan, inda bai buge Ramadan ba, amma Ramadan ya ceci kansa da ƙyar a wajen Autan na Aisha. Sun yi dambe ɗaya har biyu, inda da ƙyar Ramadan da ya kwaci kansa a hannun Autan na Aisha. Sannan suka zo suka yi dambe da Rabe Bahagon Ebola, kai kafin Rabe Bahagon Ebola suka zo suka yi dambe da Bahagon 'Yan Sanda, shi ma dambe na naira 100,000, inda Autan na Aisha ya sake buge Bahagon 'Yan Sanda a dambansa. To, ana nan sunan Autan na Aisha yana ta ɗagawa, yana ta ɗagawa, aka zo aka sake sa musu dambe tare da Rabe Bahagon Ebola, inda Rabe Bahagon Ebola, wato ko kuma kafin Rabe Bahagon Ebola, aka zo aka sa musu dambe da Ɗan Alin Ɗan Shago, a shi ma dambe na naira 100,000. Duka waɗanda nake karanta muku kun san jarumai ne. Autan na Aisha ya sake buge wato Ɗan Alin Ɗan Shago, ɗan dambe da yake bugawa Jamus dambe. Sannan aka zo aka sake sa musu dambe tsakaninsa da Rabe Bahagon Ebola, shi kuma wato nan Autan na Aisha ya sake buge Rabe Bahagon Ebola a turmin ƙarshe. Ana nan sunan Autan na Aisha yana ta tashi, yana tashi, yana tashi. Sun zo sun sake dambe tsakaninsa da wato Bahagon Autan Mamman. To, a nan ne fa za mu iya cewa kun san Autan na Aisha, kamar yadda kuka sani, ko in ce kuke kallon wasansa, kamar bai iya damben bahago ba. To, amma ya kwaci kansa da ƙyar a wajen Bahagon Autan Mamman, inda a lokacin da kadarin Autan na Aisha zai karye, shi ne Ɗan Yalan Tula ya karya masa kadari, inda da aka samu su damba da Ɗan Yalan Tula, wato damban kuɗi shi ma na naira 150,000, inda a nan ne kadarin Autan na Aisha ya karye.
Autan na Aisha ya ci ƙasa. Amma ana nan autan na Aisha ya sake ɗagawa, yana suna, yana suna. A nan suka sake damba tare da autan Kudawa, ɗan damba daga ɓangaren kudu, inda wato shi autan na Aisha ya sake buge autan Kudawa. Kaga za mu iya cewa kenan autan na Aisha ya yi suna ne, sunansa ya fara ɗagawa ne a jihar Nasarawa, a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke jihar Nasarawa ɗin. Wannan yaro dai autan na Aisha, kamar da gaya muku, ɗan dambe ne da yake bugawa wato Gurmaɗa dambe. Kuma har yanzu in ko kalli damben autan na Aisha, za ku iya cewa kamar dambensa wato kamar bai iya damba ba, amma da haka Allah yake bai sa'a. Kuma wasu ɓangaren Gurmaɗan ma da su Kudawan da kuma jama'a za su ce autan na Aisha yana gudu, amma a gudun da haka Allah yake bashi nasara yake buge yan dambe. Don haka kamar yadda muka gaya muku, za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu mai suna Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya, domin kawo muku sharhin wasannin damben nan da kuke gani a kowane ɓangare, kudu, arewa da Gurmaɗa. Wataran wani lokacin, wani satin kuma za mu ɗauko muku ɗan damben Jamus ne, wani lokacin kuma za mu ɗauko muku ɗan dambe daga ɓangaren kudu, domin shi ma mai sharhi a kansa, mu kawo muku jarumtarsa, mu kawo muku lokacin da ya ɗaga, mu kawo muku kuma irin mazajen da ya buge. Don haka wannan shiri ne kuma wanda idan masu wato tallata hajarsu suna da dama, za su iya kawo mana wato tallan hajarsu domin mu tallata musu hajojinsu a wannan shiri namu. Ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma idan kuna buƙatar tambaya ko wani bayani kan wani ɗan wasa, za ku iya kira mu a lambobin wayoyinmu da suke jikin screen ɗinku na wayoyin hannunku, ko kuma ku yi mana voice message ta WhatsApp ɗinmu da kuke kallon wayoyin, da kuke kallon lambobin a wayoyin hannunku. Mun gode, muna godiya da lokacin da kuke ba mu. Ni mai kawo muku wannan sharhi sunana Aliyu Muhammad. Kuma ga wasan autan na 20 za mu sako muku tsakaninsa da autan Kudawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masu kallon mu, ina yi wa masoyana na da faɗin Najeriya ga baki ɗaya, Kamaru, Ghana, Chadi, Nijar da Saudiya, ina yi wa masoyana na Najeriya ga baki ɗaya, ina musu fata alkai da kyawun zato. Kuma ina ganin sakonnin da mutane suke ta mun a comment na lalurar da ya same na rayin lafiya. To na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu.
Amin.
Na gode da irin wannan addu'a da suke mu.
Amin, Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin ya Allah. Sannan kuma na taho Abuja, ina iya kwata a yanzu haka zan hau jirgi zan je Lagos, Warriors kenan, ana da Warriors. To supporter na haka ana ta kira na, ana ta cewa na mutu. To ban mutu ba, ina nan da raina. Su kuma makiyana masu cewa na mutu, don kutumar uwansu ta Allah ba ta su ba, ina
Insha Allah.
Ga damban na an hura da'ira ta farko, autan Kudawa daga ɓangaren kudu shine mai jar baza, autan na Aisha shine mai farar baza daga ɓangaren Gurmada. Autan Kudawa, autan Kudawa, autan na Aisha, autan na Aisha, autan Kudawa ya kai mummunan farmaki, farmaki mai kyau. Autan Kudawa, autan Kudawa ya kai farmaki mai kyau, ya ƙara kai farmaki mai kyau. Autan Kudawa, autan Kudawa ya sake kai farmaki mai kyau a wannan dambe. Autan Kudawa, autan Kudawa ya rataye autan na Aisha, autan Kudawa. Autan Kudawa, hari mai kyau. Autan Kudawa, autan Kudawa. Autan na Aisha ya riƙe autan Kudawa. Autan Kudawa.
Wallahi ga bagobiri, ga bagobiri yana kallon ka. Na haula fi sha'ani a talaka a ta kuda kai.
Yanzu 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 Allah gama wallahi wannan dabba mai zai ne ana ta shafa ba ga sanda ka fara yanzu sai da ko kurma ba ga
Yayi.
Wallahi a Aisha a ta guda.
Ashirin wallahi dan wannan hari mai kyau dai, sai dai mu ce a tashi lafiya a wannan dambe. Amma autan Kudawa ya farmaki autan na Aisha farmaki mai kyau a wannan dambe. Autan Kudawa ya farmaki mai kyau, ya ƙara farmakarsa. Wallahi autan na Aisha ya ƙara rungume autan Kudawa, autan Kudawa, autan Kudawa.
Magana ya kare. Kai, banda kokowa, banda kokowa, yawa, yawa, yawa na Aisha, yawa na Aisha, yawa na Aisha, yawa na Aisha, yawa na Aisha. Ana kaura gaba, kaura gaba, kaura gaba, karaba, karaba, ana cikin dambe, ana cikin dambe, ana cikin dambe, ana cikin dambe, ana cikin dambe. Na wala fi sabilillahi. Anas, kakaraba, kakaraba, kakaraba su ne. Mu da ga mana kamar gidan nan har yanzu ba su ga kisan da za su
Ga damban nan an dawo da'ira ta biyu. Wannan damban na ₦100,000 a wannan rana ta Ladi, 19 ga watan 5, shekara ta 2024, tsakanin autan Kudawa mai darbaza daga ɓangaren kudu da autan na Aisha mai farar baza daga ɓangaren Gurmada. Damban ne ₦100,000 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Ga damban nan dai, autan Kudawa, autan Kudawa.
Ka gani wala ta Aisha kana yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Autan Aisha.
Autan Kudawa.
A koma turmi na biyu. Autan Aisha da kai da autan Kudawa. Autan Aisha, autan Kudawa, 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 autan Aisha, autan Kudawa. Kai, masashi mana, masashi kuma da Allah lokaci na tafiya. Kai, kai lamu, kai, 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 kai. La hawla fi sha'anillahi wa ya kai ne. Kai, yaya, abada Allah, abada Allah. Haka nake so daga faɗuwa ne ta ta guda mutuwa da ce kunar wake, kunar wake wala kunar wake, kunar wake dan kura ba daga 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 fasa, daga fasa, ba mai gwada mai ƙarfi, gwada mai ƙarfi, gwada mai ƙarfi da wayo, gwada mai ƙarfi da wayo dan kura ba daga daga. Haka nake so daga daga dan kura ba gurma ne da kudu, wallahi gurma ne da kudu, ba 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 ruwanka, gurma ne da kudu, daga ta guda daga daga. Wallahi ya gaji, wallahi ya gaji, wallahi ya gaji, wallahi ana hura garba hura, ana cikin dambe, ana cikin dambe mana, ana cikin dambe mana, ana cikin dambe mana, dabba kuɗi ne yawa ta ka. Kai, kai, daga kana duka kana fasa, kana duka kana fasa, kowa ya gaji, kowa ya gaji, kowa ya gaji, ya gaji, ya gaji, yawa ya gaji, ya gaji mana. Hai, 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 hai. La hawla fi sabilillah. Auta Kudawa na Aisha mai dambe, auta Kudawa na Aisha mai dambe. Ana cikin gaba, ana cikin gaba, ana cikin dambe, wallahi ana cikin dambe. Kowa juya ya dafa, kowa juya ya dafa, kowa juya ya dafa, yanzu wasan sai da wasan sama na Muhammadu Gurmi. La hawla fi sabilillah. Wallahi auta na Aisha yana ba haƙuri, auta na Aisha yana ba auta Kudawa haƙuri. Ni kuma na ce mai yadda ba a yi tabbatar abu ya kallo, abu ya kallo mana. Yawa, ga wurin nan, ga wurin nan, ga wurin nan, nan ne, nan ne, nan ne, nan take, nan take, nan take, nan take ba. Wallahi auta na Aisha ya dawo, an ce auta na Aisha ya dawo.
Wallahi Anas, a ba su ruwa, saura turmi ɗaya, saura turmi ɗaya. Ta kura musu.
Ga damban nan an dawo da'ira ta ƙarshe, damban 100,000 da'ira ta ƙarshe tsakanin autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da autan Kudawa daga ɓangaren Kudu.
Ka daina bari a ci banza kenan. Waye? Kai ka daina bari a ci banza kenan. Wallahi na daina bari a ci banza. Allah. Na daina ci a ci kuɗi ne kallo a banza. Kai. Ta. Yaya. Yaya. Na Aisha yanzu ba za ku yi kuzari ba. Yanzu ne wallahi. Yanzu ne ka buga wata guda za ka shi kuɗi. Ko kuma wata ya buga kai shi kuɗi. Auta na Aisha ya kiwon dusa wallahi. Wallahi auta na Aisha ya kiwon dusa. Na Aisha mai dambe. Na Aisha mai dambe. Auta kudawa. Na Aisha mai dambe. Auta kudawa. Na Aisha mai dambe. Na Aisha mai dambe. Na Aisha mai dambe. Na Aisha mai dambe. Kai, me kuke jira ne? Ban gane ba. Kai, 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 yaya, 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 yaya. Kai, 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 ai da ba da ba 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 na biya ba kenan, a biya.